Gafarta mana. Allah muke roƙo ya yafe mana, ya aurar da zaurawanmu, ya aurar da 'yan matanmu, ya aurar da samarinmu, ya aurar da gwagwaranmu, ya aurar da tazuranmu. Mai mata ɗaya, Allah ka bashi hali ya ƙara su zama biyu. Mai biyu, Allah ka bashi hali ya ƙara aure su zama uku. Mai uku, Allah ka bashi dama ya ƙara su zama huɗu, su zama huɗu, su zama huɗu, ya cika fam. Wanda take da 'ya'ya a gabanta mata, Allah ka kawo mazajen da za su aura. Wanda take da zaurawa a gabanta, Allah ka kawo mazaje na gari wanda za su aura. Wanda ita ce take so domin ta rufa ma kanta asiri, gashi ta girma kuma tana son ta aure, Allah ka kawo mata saurayin dattijo. Allah ka kawo mata saurayin dattijo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Za kuma a iya tuntuɓar mu ta wato text message domin siyan magani ko kuma wani ƙarin bayani, ko kuma a kira mu a lokutan da muka ba da, ko a tura sako ta WhatsApp. A yi haƙuri, za mu duba insha Allah. Allah shi mana albarka, ya yafe mana laifukanmu. Alhamdulillah, alhamdulillah, bayan dogon zango da aka ɗauka ba a samun mu, a yi haƙuri, a yi haƙuri kamar yadda muka sanar. Duk da cewa mun sanar cewa za mu yi tafiya, kuma bayan mun yi tafiyan mun ba da lambobin da ya kamata a tuntuɓe mu ko a tura mana saƙo ta WhatsApp. So wasu rashin sani sun tuturo saƙoƙuna ta text message da yawa waɗanda ba za mu iya maidawa ba, wanda ko mun yi yunƙurin yin hakan, hakan ba zai yiwu ba saboda yanayin aiki. Akwai tasa-tasai da suka shigo ta SMS, suna da yawa, sun fi ɗari ɗaruruwa. Akwai wanda za mu iya mayarwa, akwai wanda ma muka fara mayarwa suka ce waye yake magana saboda daɗewar text ɗin. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Alhamdulillahi, mun dawo gida. Yanzu haka muna Najeriya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Da fatan mun same ku lafiya. Marasa, wato marasa lafiyar mu, Allah shi ba su lafiya. Masu lafiya, Allah shi ƙara mana lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana albarka, ya ƙara kare mu da dukkanin sharruka, fitintunu da bala'o'a da suke ta bullowa can da can da nan da nan. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, ka zaunar da mu lafiya ba don halayenmu ba ya Allah. Allah, mun saba maka, Allah, mun yi tawaye da dokokinka. Allah subhanahu wata'ala, domin wasu bayi daga cikin ka yardaddu, Allah, mu ci darajar su, Allah ka yafe mana, ka kawo mana saukin wannan lamari da yake so ya kunno kai. Allah subhanahu wata'ala ya mana haka. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, inda muka sami ku lafiya, Allah ya sa kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Waɗancan wanda muka baro kuma wanda suka anshe mu, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya biya su jannatul firdausi. A marasa lafiyarsu da muka gani, Allah ya warkar da su, Allah ya warkar da su. Masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Yanzu kan mun dawo gida, alhamdulillah, za a iya tuntuɓar mu kamar yadda aka saba. Kuma ga masu buƙata ɗin, kamar yadda na ce, za su iya tuntuɓa. Akwai wanda za su iya cewa sun tura kuɗi ko kuma sun yi wasu bayanai wanda suna da buƙatan a amsa musu ko a saurare su, ba su samu haka ba. To yanzu mun dawo, za a iya tura saƙo kuma za a iya kira kai tsaye kamar yadda muka faɗa. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya gafarta mana. Allah muke roƙo ya yafe mana, ya aurar da zaurawanmu, ya aurar da 'yan matanmu, ya aurar da samarinmu, ya aurar da gwagwaranmu, ya aurar da tazuranmu. Mai mata ɗaya, Allah ka bashi hali ya ƙara su zama biyu. Mai biyu, Allah ka bashi hali ya ƙara aure su zama uku. Mai uku, Allah ka bashi dama ya ƙara su zama huɗu, su zama huɗu, su zama huɗu, ya cika fam. Wanda take da 'ya'ya a gabanta mata, Allah ka kawo mazajen da za su aura. Wanda take da zaurawa a gabanta, Allah ka kawo mazaje na gari wanda za su aura. Wanda ita ce take so domin ta rufa ma kanta asiri, gashi ta girma kuma tana son ta aure, Allah ka kawo mata saurayin dattijo. Allah ka kawo mata saurayin dattijo.
Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin alkhairi. Soyayya da take tsakaninmu da mu da ku, Allah ya sa ta ɗaure har jannatul firdausi. Naku ne dai har kullum, ai ta haƙuri da ni. Shu'aibu Ibrahim Akarami na muku fata alkhairi. So sauran shirye-shirye da za su biyo ba insha Allah. Masu.